Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda abin da take ta faɗi a ranta kenan, sai kuma ta share hawayen da damuwa cike a zuciyarta. Don ta rasa yadda za ta kwatanta wannan auren da yake son yi, da yake son su yi. Amma a ranta ta ƙudiri ko ma me zai faru sai dai ya faru, don ba za ta aure shi ba. Ai gara ya bar ta a cikin tsananin talauci, saboda in talaucin bai kashe ta ba, tsananin son da take mishi da kishin matarsa zai kai ta lahira. Ko da ta isa asibiti bayan ta gama girki, abin mamaki sai ta ga Baba Sani zaune a can. Ya dage sai zuba ruwan surutu yake yi tamkar wani aku. Sai Juwairiya ta kasa shiga, ta tsaya tana kallon shi da mamaki. Ganin yadda yake ta magana har da dariya, ga uban leda da ya siyo musu abu. Mama shiru tai tana kallon shi da mamaki. Oh, ikon Allah, duniya juyi juyi. Abin da ta ce kenan cikin tsananin mamakinsa. Ƙaraso mana Juwairiya, kin ga har na riga ki, ai daga gurin aiki sai na taho. Ban san kina gida ba ai. A sanyaye ta shigo tare da ije abincin daidai lokacin da Baba Sani ya tashi tare da ya musu sallama ya tafi. Da sauri Juwairiya ta bi bayansa yana ƙoƙarin shiga motarsa, ta riƙe murfin motar. Idanunta na zubar hawaye. Ba zan aure shi ba, gara ya bar ni a halin da muke ciki. Amma ba zan yi aure ba wanda mahaifiyata ma ba a son ta sani. Tun wuri ka maida masa da kuɗinsa, ni zuciyata ba irin naka ba ce. Na san mutuncina, ai talauci ba hauka ba ne. Kawu ya gaura mata mari. Ba ki da hankali? Kina wasa da ni, ke ba ki san halina ba ko? Ni murucin kan dutse ne, in har kika ce ba za ki yi wannan auren ba, kin ji na rantse miki Juwairiya, zan iya kashe ki har da mahaifiyarki. Don haka in ba ki bi umarnina ba, ki kuka da kanki. Ya ja motarsa ya bar ta a nan tsaye cikin tashin hankali, sai kawai ta rushe da kuka. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta yi shiru ta wanke fuskarta ta shiga cikin ɗakin da mama suke. Ikon Allah, abin duniya baya ƙarewa. Kin ga abin mamaki ko? Ai addu'a takobin mumini ce. Juwairiya ta ce, "Hmm, mama." Sannan ta ɗauki plate ta zuba mata abinci. Juwairiya, bayan fitarki likita ya zo ya ce in kin dawo ki je ki same shi, sannan ya ba da takarda kamar na magani ne. Ta ce cikin damuwa da murya ƙasa-ƙasa, kai daga ji ka san tana cikin jinya mai tsanani. To mama, bari na je na same shi. Ta miƙa mata abincin sannan ta fita zuwa ofishin likitan. Ok, zauna. Ya ce da ita bayan ta kwankwasa ta shigo. A hankali ta zauna cikin tsoro-tsoro, don ba ta san dalilin likitan na kiranta ba. Ga sakamakon gwajin da muka yi ma mahaifiyarki nan, gaskiya tana cikin matsala. Ya kamata a canza mata asibiti, saboda zuciyarta ta kumbura, dole a yi mata aiki. Da sauri Juwairiya ta miƙe tare da zare idanunta jin abin da likitan ya faɗa. Na shiga uku. Allah ka kawo min ɗauki. Maman za a yi wa aiki? Sai hawaye shar a fuskarta, ta koma ta zauna kamar yadda likitan ya umarce ta. Ganin ta tada hankalinta. Ki yi haƙuri. Jarrabawa ce, amma kar ki yarda ta ji lalurar da take da shi. Wannan dalilin ya sa na so namiji ya zo na gaya mishi. Amma sai ta nuna ke ɗin dai zan gaya ma. Da sauri ta miƙe tare da ficewa daga ofishin, har ta kai ƙofar ɗakin da mama ke kwance. Sai kuma ta ja da baya ta tsaya kamar wata zararriya. Tunda likita ya ce kar ta gaya ma mama, komawa ta wani guri tana son ta yi kukan. Amma ba hawaye, sai tuƙuƙi da zuciyarta take mata. Ta ɗauki tsawon lokaci sannan ta koma cikin ɗakin. Da daddare Juwairiya ta kasa bacci. Sai juye-juye take, abin duniya ya haɗu ya yi mata yawa. Ji take kamar ta ɓace a cikin duniyar. Kwana biyu kuma sai Ibrahim ya fara ciwon ƙafa, wanda in yana yi yake fita daga hayyacinsa. Don har suma yake na tsawon lokaci bai farfaɗo ba. Abin duniya ya yi mata yawa, ga tunanin AM da yake son ta baƙunci kabarinta kafin mutuwarta. Duk ta yi fari ta rame kamar wacce ba ta da jini a jikinta sai ƙashi da ya zama ado a jikinta. Zaune take a gefen mama ta zura mata ido tana tausayin halin da suke ciki.
Don ko wannan ne su da jinyar da yake yi. Hannu ta sa ta rufe zufar da ke goshinta wanda yake tsatstsafo mata duk sanda ta tuna da AM. Inna lillahi. Ta ce tare da miƙewa ta tsaya bakin window sai hawaye. Wai dama haka ciwon so yake? Allah na roƙe ka ka cire min soyayyar son maso wani a cikin rayuwata. Yayin da nake tsananin son shi, haɗuwarmu ya zama dama a gare shi ya faranta ma soyayyarsa rai. Likitan ne ya sallama ya shigo, wanda ya saka Juwairiya ta juyo da hawayen da ke zuba a fuskarta. Ya tausaya mata sosai, amma sai ya miƙa mata takarda ya ce, ga shi Juwairiya, an ba ku sallama duk da jikin mahaifiyarki bai warke ba, amma ba ku da kuɗi kuma mai asibitin yana buƙatar kuɗi. Juwairiya da ta ji ta daskare, amma sai ta kai hannu ta karɓa jikinta a sanyaye. Ba tare da ta ce mishi komai ba, ita zuwa yanzu hawaye sun ƙare daga fuskarta. Sai wani azababben raɗaɗin baƙin ciki da take kurɓar ruwansa mara daɗi a cikin zuciyarta, wanda ya fi na guba illa. Sai ta fara haɗa kaya daidai lokacin da likitan ya fice daga cikin ɗakin. Kwana 2 da dawowarsu jikin mama ya rikice, Juwairiya a daren ranar ta ɗauka ba za ta kwana ba. Da safe ta samu Baba Sani tana kuka ya taimaka ma mama da ranta yake tsakanin mutuwa da rayuwa. Kin ji na rantse miki Juwairiya, ko mutuwa za ta yi sai dai ta yi. Matuƙar ba za ki amince da auren AM ba. Ya faɗa yana zare ido, sannan ya ɗora da cewa, ai dama ba son ta kike ba. In ban da ƙashin tsiya ne da ke Juwairiya, irin AM ko auren kwana ɗaya ya ce ki yi, ai na ɗauka jikinki na rawa za ki amince. Haka ta dawo jiki a sanyaye ta zauna tare da zuba ma mama ido tana hawaye, sai ta ji ɗakin ya ɗauka da wani irin abu kamar na vibration. Da sauri ta miƙe don ita tsoro ta ji, sai daga baya ta koma ta zauna tunawa da ta yi AM ya ba ta waya wacce tun ranar ta ije ta, amma abin mamaki cajin bai ƙare ba. Sau uku ana kira amma bata tashi ba, tana kallon mama da ke baccin wahala sakamakon rashin baccin da bata samu ba daren jiya. Yayin da kiran ya ci gaba da shigowa, sai hakan ya ƙular da Juwairiya. Ta miƙe da sauri ganin mama ta fara mutsu-mutsu za ta farka. Waje ta yi da wayar, ta kai hannu da nufin ta kashe don ta tabbata shi yake kiranta, sai kuma ta fasa tunawa da halin da mama take ciki. Ta saki nannauyar ajiyar zuciya. Wani gefe na zuciyarta ta bijiro mata da ta amince da auren AM don ta ceci rayuwar mahaifiyarta. Duk da ta san ba ta yi ma mama adalci ba, amma halin da suke ciki zai saka ta amince ba tare da ta yi tunanin komai ba. Sannan ko ba komai ai aurensa ya yi mata katanga da auren tsoho a lokacin da suka rabu. Tana matsayin bazawara, ba wanda ya isa ya mata karan tsaye a rayuwarta. Sai dai da ta tuna tsananin son shi da take da kuma ɗanta da za ta ba ma matarsa, wacce take jin yanzu bayan mutuwarta babu abin da ta tsana fiye da ita. Tana wannan tunanin ne ta ji muryarsa ta daki dodon kunnenta. Yana faɗin, "Hello, Juwaira, kina ji na?" Bata san ta danna wayar ba, ashe ta amsa kiran. Da sauri ta kanga wayar a kunnenta ba tare da ta yi shirin hakan ba. Jin daddaɗar muryarsa da ya saka ta manta komai, ta ji kamar ta zuƙo shi ta wayar saboda wani irin ƙaiƙayi na son ganinsa da idanuwanta suke mata. "Ina jin ka." Ta ce jin ya maimaita maganar har sau uku. Ba tare da ya yi wata doguwar magana ba ya ce, "Ya maganar mu? Kin yanke shawara? Saboda zan yi tafiya zuwa Indiya, kin ga sai na gama komai kafin na tafi." A hankali ta sauke ajiyar zuciya cikin baƙin cikin daina magana da ya yi, saboda jin muryarsa take kamar ana busa mata sarewa. Sai kuma ta fara shashsheƙar kuka, ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta fasa tare da kecewa da kuka. Oh my God, ni fa ba na son mace mai saurin kuka. Haka kawai ki dinga kuka, in dai kuka za ki dinga min za mu samu matsala da ke. Ya numfasa ko za ta ce wani abu, sai ya ji ta yi shiru sai ɗan sautin kukan da ke tashi. Ajiyar zuciya ta yi. "Na amince." Ta furta tare da ƙara sakin sabon kuka duk da gargaɗin da ya mata ya shiga jikinta don umarninsa kamar yankan wuƙa ne. Sai dai ta kasa hana kuka, a ranta tana tunanin yadda za su yi a tsakaninsu ba a lokacin da aka ɗaura auren. Ta ƙara buɗe bakinta da ƙyar ta ce, "Don Allah ka kawo ma mahaifiyata ɗauki, tana cikin wani hali." Ɗif ta kashe wayar tare da tsugunnawa a gurin tana jin wani hali wanda duk ƙwaƙwarka sai ka kasa gane abin da take ciki domin ita kaɗai ta san Halin raɗaɗin da take ciki. AM ya ji wani sanyi a zuciyarsa, waya ya ɗauka ya kira AK. Nan take ya fara shirye-shiryen yi ma mama biza. A lokacin da aka fita da mama ba ta san halin da take ciki ba, Juwairiya har ta cire ran zai kawo ma mama agaji. Saboda ta ga kwana 3 da maganarsu bai kira ta ba, wanda hankalinta ya tashi sosai. A rana na uku Baba Sani ya sanar ma Juwairiya su fara shiri. Har sujjadar shukur sai da ta yi, gani take kamar mama mutuwa za ta yi. Ba ƙaramin mamaki ta ji ba lokacin da Baba Sani yake gaya mata har da Ibrahim za a yi tafiyar. Zuciyarta ta haƙiƙance mata Allah ya kawo mata AM a cikin rayuwarta, don ya fitar da su halin da take ciki, sai dai in ta tuna son shi da ya mamaye mata zuciya, tana jin tausayin ranar da za su rabu, wataƙila shi ne sanadinta. Su Juwairiya na ƙasar waje, AM da AK suka shirya zuwa gidan Daddy domin su shawo kansa ya amince ya karɓar mishi auren Juwairiya. Gabansa ne yake ya faɗi ras. Har suka isa gidan, mai gadi ya wangale musu gate, AK da shi yake tuƙi ya shigar da motar. Daddy yana falonsa, yana ganin AM ya tashi ya rungume shi tare da jawo AM. Suka zauna a kujera mai cin mutum biyu. Na yi kewarka son, ya kuka dawo? Wannan mutumin ya kira ni, don Allah son ka rage zuciya, ka san harkar kasuwanci sai an yi haƙuri. Sumar shi ya shafa tare da sakin murmushi, duk da mutumin ya ɓata mishi rai matuƙa, amma yanzu ba shi ya kawo su ba. Bayan sun ci abinci wanda AM bai so ya ci ba amma Daddy ya matsa mishi. Duk yadda yake da hope a kansa sai ga shi ya kasa sanar mishi. Yana ta tunanin yadda zai fara magana. AK kuma ya yi banza da shi yana ta kwasar girki. Shi ko tun da ya kai loma biyu, wanda ya ci ne saboda takurawar da Daddy ya yi mishi. Daddy, don Allah akwai abin da yake tafe da mu amma muna roƙonka ka fahimci abin da ya kawo mu, don Allah Daddy. Ya kundumbalar faɗi da fuskar tausayi yana hararar AK da ya manta da shi yana ta aika wa cikinsa bayani abinci kamar dama abin da ya kawo su kenan. Ina jin ka son, dama har akwai abin da za ka kasa sanar da ni? Aure nake nema amma akwai 'yar matsala, ya ce yana kallon Daddy ya ga yadda zai karɓi zancen. Daddy kuwa tsananin tausayin shi ya kama shi da ya tuna shi ma haka ya dinga aure-aure don ya samu ɗa, amma kuma shi ne ba ya haihuwa, ba matarsa ba. Me yasa yake son ya ƙara aure? Son, mata biyu anya za ka iya zama da su kai da ba ka da haƙuri? Ɗayar ma ya ka cika bare ka tara fiye da ita. Amma tunda za ka iya faɗa min 'yar wace ce kuma su waye ahalinta? Wannan karon AK ne ya ce ba 'yar kowa ba ce, hasali ma mahaifinta ya mutu, ƙanin mahaifinsu yake riƙe da su. Son, 'yar talaka matsiyata kake son aure? Ka manta Zainab ko 'yar wace ce ita? Ya miƙe tsaye tare da furta hakan yana mamakin AM da ya canza, duk yadda yake nuna tsanar talaka, sai ga shi ya jajibo aurenta. Ya shafa kansa yana faɗin, kar ka damu Daddy, auren nawa na wucin gadi ne, sannan saboda ita Zainab ɗin zan ƙara aure. Take ya kwashe komai ya gaya masa. Sosai yake kallon sa yana mamakin wai Zainab ce ba ta haihuwa, amma ya ce shi ne ba ya haihuwa. Lallai ya tabbata yana shaye-shaye. Ka yaudare mu Abdulrahman, anya ka yi ma kanka adalci? Kana ganin in kai ne ba ka haihuwa za ta yarda ta zauna da kai? Ka san ciwon rashin ɗa? Har yau kuka nake kan ban taɓa haihuwa ba duk da mahaifinka ya ba ni kyautar ka. Wallahi da sake, dole kowa ya sani, sannan ka canza mata ba 'yar talaka ba, don ba ma haɗa dangi da matsiyata. Ya ce tare da miƙewa zai fice, ga mamakinsa sai ya ga AM ya yi sauri ya kama ƙafafunsa ya riƙe. Ya saka kuka kamar wani ƙaramin yaro yana roƙonsa, wanda magana uku ya masa har ya saka ya zauna jikin shi sharɓar da zufa yana kallon su. Daddy, ka tuna Zainab 'yar amininka ne, kuma a saboda ni ta kamu da wannan ciwon. Zainab ta rantse in har na haɗa ta da wata mace za ta rabu da ni. Rayuwata ba za ta yiwu ba in babu Zainab, ina son ta. Raina fansa ne akan duk abin da take so. Waɗannan kalaman ya gaya masa yana kuka, wanda hakan ya sa ya zauna don ya saurare su. Na ji, to yanzu ya kuke son a yi? Ni fa ba mahaukaci ba ne kuma ni soyayya ba ta maida ni zautacce ba. Kar na zo na biye maka mu aikata hakan lamari ya caɓe mu rasa yadda za mu yi.
Ya tambaye shi ganin AK ya miƙe ya ba su guri saboda yadda Daddy yake kallonsa kamar yana buƙatar hakan. Saboda haka ya sa na zaɓi 'yar talaka wanda ba su da komai. Ka ga ta wurinta hankalinmu ba zai tashi ba. Kuma ni na tallafi rayuwarta. Matsiyata ne, ba su da komai sai talauci da ya gagari rayuwarsu. Sannan ƙanin mahaifinta wani irin mugun mai son kuɗi ne, ya kuma tsane ta. Don haka kar ka damu. Ya ce yana kallon shi don duk wani kalamai da zai gaya mishi ya kare shi dai burin shi ya amince. Kai, ku tashi ku tafi, kai son ka je ka yi tunani, na baka nan da sati 2. In ba ka sanar da mahaifinku gaskiyar lamari ba, to ni zan fasa ƙwai. Maza tashi ka wuce. Hankalin AM ya tashi matuƙa, ko kaɗan bai yi tunanin zai yi kafiya a kan lamarin ba saboda yadda ya ga ba ya son ya ga ɓacin ransa. Ƙara riƙe ƙafarsa yana kuka da roƙonsa, amma haka Daddy ya janye ƙafarsa. Ya shige ɗakinsa duk da kukan shalilansa na yi masa ƙuna. Sai dai lamarin da ya kawo mai girma ne. A mota suna tafe babu mai yi wa juna magana, AM tunanin kuɗin da ya kashe yake yi. Sai ya ji ya ƙara samun ƙarfi. Wanda washegari Daddy na fitowa daga masallaci ya gansu a tsugune. Aƙalla sun ɗauki tsawon wata suna jere ta faman jere, amma Daddy ya hau dokin naƙi. Cikin ikon Allah AM har ya haƙura, sai ga kiran shi ya sanar masa su shirya yau zai je a ɗaura aure. Haka kuwa aka yi, bayan an idar da sallah aka ɗaura auren Juwairiya Ahmad da Abdulrahman Dawud a kan sadaki ₦500,000, wanda Baba Sani ya dage hakan zai ba da ba tare da damuwa ba ya amsa, wanda Daddy ne ya biya kuɗin. Jikin Baba Sani yana rawa ya dawo gida don murnar kuɗin da Daddy ya biya a matsayin sadakin Juwairiya. Daga gurin ɗaurin auren ɗakinsa ya wuce, sai da ya yi fasalin kuɗin ya cire kuɗi kaɗan da nufin zai ba wa Juwairiya sadakinta, wanda sauran ya saka su a aljihunsa. Murna cike a zuciyarsa ganin irin yadda rayuwarsa ta canza lokaci guda, kuma duka saboda Juwairiya. Ya yi kiran Juwairiya da take girki, duk da damuwar da yake ranta, amma tana jin daɗin yadda mama ta samu sauƙi, jikinta ya yi sauƙi. Ga kuma Ibrahim da shi ma an yi masa aikin a ƙafarsa ya samu sauƙi. Sai wani daɗi ya mamaye mata zuciya har take girki. Tana kula da mama, tana cin abinci sosai. Kiran da Baba Sani ya ƙwala mata ya sa ta ji gabanta ya faɗi ras. Don ta san yanzu in dai zai kira ta to akan maganar auren ne. Cikin sanyin jiki ta amsa tare da saurin zuwa gurin shi. Amaryar shekara ɗaya. Yau fa an ɗaura aurenki da AM ɗazu. Ya faɗa tare da miƙa mata kuɗi. Wani irin zufa ya keto mata, da sauri ta dafe ƙirjinta, na shiga uku. Abin da ta ce kenan sai hawaye suka fara turereniya a kuncinta. Miƙa mata kuɗin ya yi, amma sai ta ƙi amsa tare da shigewa cikin gida. Hankalinta ya tashi sosai ganin daga yau ta zama matar AM. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa tare da.